Duk gidan rediyo ko TV da ka gani, akwai manufar da ta sa aka yi shi. Waɗannan labaru da kake kunnawa ka yi ta ji ratatatata ana yi, sai da aka zauna aka tsara labarun don kai da yadda da a isar maka da sako. Sai da aka zauna aka yi editing, aka mishi title, aka dubi salon da in an sako rahoton ko labarin zai yi tasiri a kwakwalwarka. Zama aka yi aka shirya maka, kai ne kawai kake buɗe rediyo ka ji. Kai ma ka san wannan abun shiryawa ake kafin a sako shi. Shiryawa ake musamman kafin a sako rahoton, kafin a maka labarun. Ana tsara shi ne gwargwadon yadda kwakwalwarka za ta karɓa. To ka yi taka tsantsan da abin da za ka dinga sauraro da kuma wuraren da tashoshin da za ka dinga sauraro. Kar ka ɗauka abin da ka ga dama ka ji shi za ka ji. Wata ran za ka wayi gari tunaninka an goge shi, an sa maka wani tunanin da kai kanka in an ankarar da kai da ka san an bautar da kai. Ba kowace tasha ake sauraro ba. Ba kowace tasha ake sauraro ba. Muna da kafafe na sadarwa waɗanda suke da manufa na alkhairi a cikin al'umma. Waɗansu su an kafa su ne don yada alkhairi da addini da kuma isar da addini zuwa ga zukatan bayin Allah. Muna da 'yan jaridu waɗanda aikin suna yi ne wallahi don manufar al'ummarsu da addininsu. To haka kuma akwai gurɓatattu waɗanda iya abin da suka sa a gaba yayi za su lalata tarbiyyar al'ummarku. Akwai da yawa manyan gidajen TV da rediyo da aka zo aka daddasa a tsakanin al'ummar musulmai. Wallahi manufofinsu shine don a canza ku daga yadda kuke musulmai a da ku wani abu daban. Wannan ko ka gane ko baka gane ba, haka ne. Dole ka tsarkake tashar da za ka kalla, tashar da matarka ko 'ya'yanka da su kalla. Kar kawai daga cewa an zo da sabuwar tasha wannan ya baka dama ka je ka kama ka yi ta kallo, iyalanka suna kallo. Wata rana sai ka ga 'yarka a cikin gidanka ba ta da bambanci da karuwar da take tafiya a bakin titi, kuma kai ka sayi abun da ya zama sanadiyar faɗawanta cikin wannan musifa. Wannan shine hanyoyin da ake farautar mutanenmu yanzu ta kafofin sadarwa.